Ana yaƙin cikin gida. Menene yaƙin cikin gida? Da kamar yadda Bahaushe ke cewa, ana zaton wuta a masaka sai kuma aka ganta a menene ake cewa? A makera ake zaton ta sai aka ganta a masaka ko? Ma'anar wannan magana shine su kafirai tun daga kan Yahudawa wanda suke duddul musulmi, wanda ba sa son musulmi kuma suna ta wa musulmai izaya tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna cutar annabi, suna cutar na tare da shi, kuma suna ta ɗaukan matakai kala-kala ta yadda za su hana wannan addini ci gaba ko kuma su ruguje shi. Allah bai ba su nasara ba. Da suka ga haƙarsu ba zai cimma ruwa ba, sai suka ɗau haya a cikin gida. Shine inda suka samu wasu mutane wanda su ana ganin su musulmai ne, amma tallar da aka ba su shine su ruguje manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, su rushe addininsa, su rushe matsayinsa, darajojinsa, mukamansa, su nuna in ma ya ɗara sauran mutane fa da kaɗan ne. An gani? Har ka ji wasu daga cikinsu suna cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama inda za a ce a bayya kuskure kwata-kwata sai abin da ya danganci alkur'ani da aka yi masa wahayi da shi, saboda shi alkur'ani ma'sumi ne kuma sifa ne na Ubangiji, kuma Allah ya riga ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma suka ce cikin abin da ya wuninci wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana iya yin kuskure domin ijtihadin sa ne, kuma suna ganin cewa ba ma lalle ba ne kuma musulmi su bi shi a cikin inda ya kuskure. Iyazan billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan annabi manzo wanda za a aiko wa duniya baki ɗaya dan ya zo ya fitar da mu daga duhun jahilci zuwa hasken imani, idan yana yin kuskure, ai al'umma gaba ɗaya an tsunduma a cikin kuskure kenan. Don haka annabinmu masumi ne, sunnansa masumiya ce, hadisansa masumai ne, taharrakatinsa, duk motsinsa da tasarrufatinsa yana yin sani bisa isma, balma cikin albarkacinsa mu al'umman sama al'umma ce ma'suma. An gane? Wato ijma'in al'umma ma'suma ce, duk da ɗaiɗaikun al'umma ba ma'sumai ba ne, amma wato al'umma ma yake sallallahu alaihi a dunkule ma'sumiya ce. To kuma wannan kwangila ko wannan yaƙi da muka ce na cikin gida yana faruwa ne ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi wanda suke na ɓata, wanda malamai suka tattara su suke kiransu alfiraqu dalla, ƙungiyoyi na ɓata masu cigiya, masu laliban waɗanda za su bi su su tafi gaba ɗaya a cikin ɓata. Daga cikinsu akwai mu'tazila, akwai khawariju, akwai murji'a, akwai qadariya, akwai shi'a da rawafid. Ana ji ko? To amma gaskiya dukkan waɗannan ƙungiyoyi Allah tabaraka ta'ala ya wa musulmi maganinsu kuma ya wa musulmi tsari daga sharrinsu. Amma babu ƙungiya wadda sharrinta yake kusanta zuwa ga musulmai, kuma wanda idan ba a yi wa musulmai hattara aka faɗakar da su aka lura da su ba, lalle za su faɗa cikin tarkonsu. Domin ita wannan ƙungiya khawariju kenan nake nufi, ƙungiya ta khawariju, khawarijawa, an gani? Khawarijawa wanda wato abin da suka faro da shi, sun faro ne da sanyawa musulmai rishin jin nauyin malamai, musulmai su raina malamansu, bayan da Zaman mujtama na musulmai, malamai suna da daraja matukan gaske, ana ganin alfarmansu, ba a iya kusantar su da wani abu mara kyau. Mutane suna jin kunyan malamai, suna jin nauyinsu, suna ganin kwarjinansu. Saboda me? Sirrin al'ulama warasatul anbiya. To ita wannan firka ta khawariju, wanda mun kira ta khawariju saboda ita ce suna, shine suna wanda ya shahara tun da daɗewa, amma ba lalle ba ne ya zamanto shi kaɗai ne sunansu ba. Suna yi suna caccanza suna ne. Su ne a nan ɓangaren mu ake kira Izala, suke kira kansu kuma Ahlus Sunna, dukkansu khawarijawa ne. An lura? Domin ai musulmai mutane ne masu hankali, ba mahaukata ba ne. Idan kasantuwar ba su sawa kansu sunan khawariju a wannan zamani, a waɗannan ƙasashe, a wannan garuruwa, sai muka ce shikenan mun jahilce su, to mun tabbata ba mu da hankali kenan. Bai kamata ba mutum da ka sani dan ya canza riga ko ya canza alkyabba ko ya canza hula ko rawani, shikenan sai ya ɓace maka. In ya zama haka baka da hankali. Idan kana da hankali, mutumin nan da ka sani ka san shi. Idan riga 10 yake sa a lokaci guda, ya ƙara nauyi, ya yi kabri, ya zama ƙato, mutumin nan da shi ne, bai canza ba. In kuma da singileti ya fito ma, shi ɗin ne. Idan da safe farar riga ya sa, shi ne. Inda da yamma ya sa shuɗi, shi ne. Don haka wato sifofinsu da halayensu shi ne abin izina, ba suna ba. Ai kowanne daga cikin ma'anar sunansa mutum ko, amma kuma bai hana kowane mutum yana da sunansa da ake kiran shi daban ba. Amma ta je ta dawo dai sunansa dai mutum ne, saboda ba mala'ika ba ne, ba ruhani ba ne, ba aljani ba ne, kuma ba dabba ba ne. Ko da an kira kowa da sunansa a cikin mu, amma in aka tattara mu gaba ɗaya aka ce to wa'annan wai su wane ne, sai ka ce mutane. An gani? Don haka al-mu'tabaru, abun izina, abun lura shine sifofin da halayen, ba wai sunan ba. Ai baya a can baya mun gaya muku, bayan khawarij da ake kiransu, ana kiransu sharatu ko shuratu. An gane? Saboda cika baki suna cewa wai su sun riga sun sayarwa Allah tabaraka ta'ala rayuwarsu, Allah ya biya. Inna Allah ashtari min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Wai su ne wa'annan. Kuma ana kiransu haruriya, sunan su ne dai. Ana kiransu wahabiyya nan kasa kasa da suka dan abin nan. Da suka ƙara gangarowa suka zo nan cikin Afirka mu ta yamma, sai suka kullo da wani suna wai ita Izala. To a cikin izalan ma shikenan suka tafi kala kala, suna iri iri, wani Ihya Sunna, wani Ahlus Sunna, wani wane, duk tarkacen dai shine. Suna ba zai ruɗe mu ba, a'a, sifar dai. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana ga sifan mutane, ga yanda suke, ga yanda suke, to fa su zama abin da za su zama, su fito a kowane kabila da za su fitowa, su sa irin rigar da za su sawa. Mu dai abin nan da muka riƙa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai bace mana ba, balle mu jahilce su. Ɗan uwa, a gurguje kar in tsawaita, a yau bi iznillahi tabaraka ta'ala za mu yi tsokaci ne akan muhimman sifofin khawarijawa, kuma wannan shi zai ƙara fiddo mana su fili mu gane wai su khawarijin nan su wane ne a wannan zamanin namu, wai akwai su ko babu, in kuma akwai su, su wane ne? An gane? Ya sifofin nan wanda za mu faɗa su ne kuma har yanzu za su ƙara ma duk mai saurare yaƙini ya gano su da su wa ake, kuma ya san yadda zai taka tsantsan ya tsirar da imaninsa. Da zaran kaji mutum yana cewa annabi mutum ne mana, in ba mutum ba miye, to shi kenan ya shiga sahun wa'ancan ma antum illa basharun misluna, ku ba kowa ba ne face mutane ne tamkar mu. Wannan kuma kafarai ne suke faɗawa annabawansu haka.
Wannan maganar takan wa annabawa ciwo, amma Allah maɗaukin sarki ya umarce su su yi haƙuri. Amma a suratu Ibrahim akwai lokacin da annabawan da kansu suka mai da martani, suka ce inna nahnu illa basharun mislukum. Lallai kuna cewa mu mutane ne, mutane ne, mutane tamkaku. Haka ne, mu ba kowa bane illa basharun mislukum, face mutane ne tamkarku. Walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Sai dai Allah maɗaukin sarki ai yana baiwa ga wanda ya ga dama a cikin bayansa ko? Mu muna daga waɗanda Allah ya wa baiwa. Don me ba za ku ga baiwa ba, sai dai ku yi ta ganin misliya, irin mu, irin mu, irin mu. Su da suke ji Allah maɗaukin sarki na cewa annabawa mutane ne, ko kuma kamar da wato annabawan da kansu suke cewa mu mutane ne tamkar ku. Tamkar fa da ake nufi, ana nufin a wajen daman walhaman, mu mutane ne ba mala'iku ba ne, mu mutane ne ba aljanu ba ne, mu mutane ne irin ku wajen yanayin ƙira, wajen kai, wajen idanu, wajen ƙafafu, wajen ƙiran halitta. An gane, da tarkibi na jini da nama. Wannan shine misliya fa da ake faɗa, ba na martaba ba, ba na mu'adala ba. An gane? Amma su kafirai sai suke ɗaukar abun a matsayin mu'adala, cewa ku mutane ne irinmu. An gane? To haka kuma waɗannan a cikin gida a da'irar musuluncin ma haka suke ganin annabawan, hatta shugaban kowa da kowa ɗin haka suke ganinsa. Shi yasa galibin mu'amala da suke da shi a wajen maganganunsu da ibarorinsu, za ku ga babu ladabi a tare da su. Kuma a haka ba sa jin cewa sun yi kuskure, ji suke daidai ne, ai suna mu'amala da wani bawa ne, shi ma bawa ne daga cikin bayan Allah, gaskiya ne. To ƴan uwa, kamar da na faɗa a gurguje, sai mu saurara mu ji sifofi da aka tattara nasu. Malai ce mana innal bahitha fi tarihi firqat al-khawarij yulahizu iddat sifatin ittasafa biha atba'u ha'ula'i al-firqa. Yace duk mutumin da yake bincike cikin tarihi dangane da ƙungiya ta khawariju zai hango sifofi, an gane, da dama wanda mabiya ita wannan firka, wannan ƙungiyar ta khawariju, mabiyan suka sifantu da ita. To a gurguje sai mu shiga bayanin sifofin da khawarija suka sifantu da ita. Sannan duk mai hankali sai ya riƙa muƙarana, ka riƙa auna kana gwadawa ka wannan sifa in ka ɗauke ta a matsayin hula ne, sai ka duba a kanun mutane da kake gani suke kusa da kai, sai ka ga wane ne kan shi yake daidai wannan hular ta shiga. Idan ka ɗauki sifar a matsayin riga ne, sai ka duba wannan rigar wane ne rigar take daidai da wuyarsa. Idan wando ne ka ɗauke shi, sai ka ɗibi ƙugun mutumin kuma ka ɗibi faɗin ƙugun wandon, sai ka ga wane ne zai iya sanya wannan wandon. An gane? In gida ne, sai ka ga su wane ne suke zaune a cikin irin wannan gida. Na farko daga sifofinsu akwai alghuluwu fi din, shishigi a cikin addini da wuce iyaka. An gane? Malace mimma la shakka fihi anna al-khawarij ahlu ta'atin wa ibadatin, faqad kanu harisina كل الحرص على التمسك بالدين وتطبيق أحكامه والابتعاد من جميع ما نهى عنه الإسلام، وكذلك التحرز التام عن الوقوع في أي معصية أو خطيئة تخالف الإسلام، حتى أصبح ذلك سمة بارزة في هذه الطائفة لا يدانيهم في ذلك أحد. ولا أدل على ذلك من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقرؤون القرآن ليس قراءتكم إلى قراءتهم بشيء ولا صيامكم إلى صيامهم بشيء. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam adali, malamai masu kwatanta aiki da iliminsu Mutane ne wanda su ma suna kamanta adalci. Al'ada ta mutum, idan kana faɗa da mutum ko kana gaba da mutum, ba za ka faɗi kyawawan abubuwan da ya sifantu da shi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake shi mutum ne na haske, a zuciyarsa babu irin wannan. Abinda mutum ya sifantu da shi, sawa'un masoyin shi ne ko makiyin shi, zai faɗi abin da ya sifanta da shi na alkhairi. Sannan in mutumin na yana tattare da wani sharri, kuma zai gaya maka dan ka guje shi. Haka kuma mabiyansa, sahabbansa, malamai na al'ummansa haka suke. Ya ishe ka hadis na laqad sadaqaka wa huwa kadhub. Lokacin da shaidan ya zo ya ba sai na Abi Huraira laƙanin Ayatul Kursi, ai ba ku manta ba, lokacin da ya zo ya bashi laƙanin Ayatul Kursi cewa idan ka karanta wannan Ayatul Kursi kullum da dare idan zaka kwanta, shaidan ba zai iya rabo ka ba, kuma shaidan ba zai iya shigo cikin gidan ba. Abu Hurairah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce laqad sadaqaka, ya faɗa maka gaskiya, Ayatul Kursi tana wannan maganin, wa huwa kadhub, sai dai shi fa mai yawan ƙarya ne. Duba shaidan fa Iblis, amma matsayinsa na iblishancinsa da zamowar shi maƙiyin Allah mai ɓadda mutane bai hana annabi ya faɗi gaskiya a kansa. Lokacin da ya faɗi gaskiya, annabi ya ce gaskiya ya faɗa, amma ba shi ɗan karin ƙarya yake ke gare shi. To haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta khawariju, haka kuma malamai suka sifanta mana su. Malai ce gaskiya ne, ma la shakka fi, yana daga abin da babu kokonto a cikinsa. Innal khawarija, lalle su ƙungiyar khawariju, ahlu ta'atin wa ibadatin, mutane ne masu yawan ibada, masu yawan da'a. Faqad kanu harisina kullal hirsi, sun zama mutane ne masu tsananin kwaɗayi ala tamassuki bid-din, wato akan riko da addini, wa tatbiqi ahkamihi. Kullum za ga suna fafatukan cewa dole sai an bi hukumce hukumce na addini. Ba shi yasa kullum duk inda za ku ji masu faman cewa dole sai an kafa shari'a musulunci su ne ko? Kaga wannan yana daga cikin abubuwa masu kyau da suka sifantu da shi, wanda annabi ya sifanta su kuma da shi. Duk da muguntarsu, wannan bai hana annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana waɗannan halaye, kuma bai hana malamai su bayyana ba kafin a zo inda wato ainihin gizon yake saka ko ake ce ko wato ya ce mutane ne waɗanda suke masu tsananin kwaɗayi akan riko da addini, masu ƙoƙarin cewa sai an tabbaka hukumce-hukumce na addini, wal ibtiadi an jami'i ma naha anhu al-islam, mutane masu ƙoƙarin wato nisanta kansu daga abin da musulunci ya hani daga gare shi. Wa kazalika taharruz tam an alwuqu fi ma'siyatin, haka kuma suna taka tsantsan wato daga fada cikin sako aw khati'atin ko kuskure tukhalifu al-islam, wanda yake saba musulunci. Hatta asbaha dhalika simatan barizatan fi hadhihi ta'ifa, har wannan abubuwan da aka faɗa ya zo ya waye gari ya zamanto shine sifa wadda take fitacciyar sifa cikin wa'annan ƙungiya ta khawarij kenan. In ka so ka ce yin zala kai tsaye, la yudanihim fi dhalika ahadun, ba wanda zai kusance su a cikin wannan sifofin da aka faɗa. Wala adallu ala zalika min qawli rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce babu abin da ma zai fi nuna, zai fi shiryar da kai zuwa ga wannan abin da muka faɗa fiye da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da annabi ya tashi sifanta su da tsananin yawan karatun alqur'ani da ƙoƙarin sanin hukumce-hukumcen tajwidin alqur'ani. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yaqra'una alqur'an, su khawarijawa mutane ne masu yawan karatun alqur'ani. Ha annabi ya ce laisa qira'atukum ila qira'atihim bi shay, karatunku in aka gwada shi da karatunsu wajen qira'a ai ba komai ba ne. Ko in kun yi karatu zaka ji suna cewa kai wannan yan gargajiya ai ba su san tajwidi ba, musamman idan kai karatun qira'an warshi kake a su a wajen su ina ai baka san karatu ba. Zaka ga ana makalkalewa, ana ƙoƙarin gyara makogoro, ana gyara harshe, sai dai ina ai ba nan lamarin yake ba. Yaqra'una alquran, Suna yawan karanta Alqur'ani. Laysa qira'atukum ila qira'atihim bi shay, karatun ku fa game da karatun su in an auna ba komai ba, in ji Annabi. Kuma sahabbansa yake faɗawa haka, ba ma mu ba, dan a san mutane masu yawan kakale. An lura? Wala siyamukum ila siyamihim bi shay. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce haka kuma azumin ku dangane da azumin su, ai azumin ku ba komai ba ne. Ana ji? Wannan hadisi Imam Muslim ya rawace shi. Wa qala Ibn Abbas, sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara yadda gare shi, wato ya faɗa yasifuhum, yana mai sifanta su, hinama dakhala alaihim limunazaratihim, lokacin da sayyidina Abdullah ibn Abbas ya shigo wajen su, su khawarij, dan yayi munazara su tattauna da su. An gane? Lokacin da khawarijawa suka riƙa kafirta Sayyidina Ali akan mas'ala ta tahkim, kamar yadda kuka san suna adawa da mazahib na fiqhiyya. An gane? Suna adawa da mazhabun, shi yasa su suna ganin su ba sa buƙatar su yi taqyidi da kowane mazhaba, sai dai in turar ta kai bango ne aka sayo su gaba da kula kai suka rasa yadda za su yi, kowanne sai ya nemi inda ya laɓa. Amma sun fi laɓawa wajen mazhabi na Hanabila, amma kuma 'yan mazhaban Hanabila ɗin ma ba sa ƙyale su, kullum suna mai da musu martani, suna cewa wallahi Ibn Taymiyyah da mutanensa ba cikin mu suke ba, sun saba da ainihin ka'idodinmu da tafiyar mu gaba ɗaya. Wannan har yanzu ana kan bayanan kirkinsu da suka sifantu da shi da abubuwa na ƙwarai, wanda kamar da na faɗa mana, Annabi sallallahu alaihi wa sallama adalcinsa bayya barinsa ko da mutumin da yake gaba da shi, adalcinsa bayya hana ya faɗi gaskiyar wani abun kirki da ya sani game da mutum. Haka kuma malamai na Allah suke. Kaga a nan za ka ga kamar yabon su ake ko mutane ne masu ɗa'a, ma'ana masu yawan ibada, ba ɗa'a na biyayya irin wannan ake magana ba, saboda mutane ne tsaye-tsaye in dai ɓangaren biyayya da girmama wani ba su da wannan ko da tsakaninsu. Amma ana nufin cewa mutane ne wanda kullum za ga sun dukufa akan ibada. An gane? Kuma sa'annan mutane ne wanda suke masu ƙoƙarin tamassuki da addini da hukumce-hukumce, ko da ma jahilci ya ratso cikin hukumce-hukumcen da suke bayarwa, amma za ka gansu dai suna da kwaɗayin ai aiki da hukumci na addini. Har abin ya gangaro zuwa ga ainihin ƙira'arsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙira'arku game da ƙira'arsu ai ba komai ba ne, azumin ku game da azumin su ai ba komai ba ne. Sayyidina Abdullahi dan Abbas, lokacin da khawarijawa suka yi fito na fito da Sayyidina Ali, suke adawa da shi, suke kafirta shi, suke kafirta Sayyidina Ali. An gane? Sai Sayyidina Ali ya tura musu Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ya ce wannan mutane ina ganin jahilci ya mamaye su, ya musu kyanta, ba su san abin da suke ba, don Allah je kaka tattauna da su ko ka mero su kan hanya. Dan Sayyidina Ali sai da ya bi hanyoyi daban-daban na siyasa da hikima, da ya ga ba mutane ba ne wanda irin haka yake amfana su, sannan ya fito na fito da su, ya yaƙe su, ya zub da kanu da yawa daga cikinsu. To lokacin da Sayyidina Abdullahi Abbas ya je gunsu dan ya munazara da su, shi da kanshi Ibn Abbas yana ce mana dakhaltu ala qaumi, ka ya ce na shiga wajen wasu mutane, lam ara qattu ashadda minhum ijtihada, mutane masu ƙoƙarin ibada, ban taɓa ganin mutane masu ƙoƙarin ibada irin su ba tun da nake, inji Ibn Abbas. Yace jibahuhum qarihatun min as-sujud, goshinan su in kaga goshin su yayi miki saboda yawan sujada. Ba ka ganin wani tabo, wani bakin tabo a fuskar su, a goshin su. An gani? Ibn Abbas ya ce na ga mutane da ijtihadi, mutane ne wanda goshinan su qarihatu min as-sujud, sun yi miki, sun yi rauni, goshin su yayi kurji saboda yawan sujada. Wa ayadihim ka annaha tifnul ibli, hannuwansu in ka gani saboda kanta kai ka ce irin tabun na jikin gwiwar raƙumi ne, saboda ajinin nan da suke in za su tashi ai dunkule hannu suke, to yau da gobe sai hannu ya yi kanta.
Ibn Abbas yake faɗin abin da ya gani game da su. Wa alaihim qumusun murahhada, ya ce kuma a jikinsu akwai tufa wankakkiya falfal, kowane a jikinsu tsaf tsaf za ka shi, kullum za ka gansu mai ko mata ba su fi su sha'awa mai ba, kaga mutum na walƙiya kal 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 kal. Ina ma ce zuciya haka take. Amma ai gaskiya guda ɗaya ce. Ibn Abbas ne yake faɗin wannan, kuma ba zai hana ya faɗi abin da za ku ji a nan gaba ba, abin da zai zo ya rushe duk wannan abubuwan gaba ɗaya su zama to gaba ɗayan su ma mutanen banza ne. Qumsuhum murahhada, wato tufafinsu a wanke kalkalkal, mushammirina mushama wujuhuhum min as-sahar, mutane ne dagaggu, za ka gansu kullum a jajirce suke a ɓangaren ibada. Kullum kowane ka gani wato a kullum kai ka ce yana jin bacci ne, irin mutum wato mutum mai yawan raya daren nan wanda bacci ya tarar masa, haka za ga fuskokinsu. An gani? Inji Ibn Abbas. Daga sayyidina Jundub al-Azdi, shi kuma cewa yi lamma adadna ila al-khawarij wa nahnu ma Ali ibn Abi Talib, lokacin da muka karkata muka biya wajen khawarijawa, ni da Sayyidina Ali muna tare da Sayyidina Ali a lokacin radiyallahu anhu, fantahaina ila mu'askarihim, ya ce lokacin da muka je sansanin sojojinsu, fa idza lahum dawiyyun ka dawiyyin nahli, da muka durfafi wurin ma kawai ji muka ana kawai saboda karatun Qur'ani suna wani gurnani saboda yawan karatun Alqur'ani, min qira'atil Qur'ani. Faqad kanu ahla siyamin, ya ce gaskiya mutane ne masu yawan azumi, wa salatin, mutane masu yawan sallah, wa tilawatin lil Qur'ani, mutane masu yawan Alqur'ani, lakinnahum, sai dai su tajawazu hadd al-i'tidal, sun ƙetare iyaka na adalci. An gane? Ila darajatil ghuluw wa tashaddud, zuwa matsayi na wato ƙetare iyaka da kuma tsanani, tsanantawa. Haisu qadahum hadha tashaddud, yayin da wannan tsanantawa su a cikin addini ya ja su ya kai su ila mukhalafati qawaid al-islam, har suka kai kuma inda suka saba da ainihin ka'idodin addinin musulunci. An gani? Bima talihi alaihim uquluhum, saboda abin da hankalinsu yake biya musu, yake karanta musu, kuma suna zaton daidai ne. Misali, kamar an tambaye shi kamar me fa, sai ce kal qawli bi takfiri sahibil kabira, kamar faɗin su wato duk mutum da suka ga ya aikata wani zunubi babba, an gane, to a wajen su kafiri ne. An gane ko? To waɗanda suke kafirta mai faɗin la ilaha illallah ma, wanda suke kafirta mutumin da ya sha rubutu ma ko da ƙur'ani ya rubuta ya sha, masu kafirta mai wanda yake ɗauke da laya su ce mushirki ne ko da kuwa ayoyin alƙur'ani ya rubuta, ballantana sun samu mutum ya ɗan yi kuskure ya aikata wani laifi, ai su kafirta shi abu ne mai sauƙi. Ya ce wannan sifar su ne, suna kafirta sahibul kabira. An gani? Ya ce to wa minhum man balagha fi dhalika, daga cikin su akwai wanda suka kai matuƙa a cikin wannan kafirtawa, hatta ala kulli man irtakaba zamban min adh-dhunubi, kai har ya kai duk mutumin da suka ga ya hayi wani zunubi daga cikin zunubai, walau kana saghiran, ko da ƙaramin zunubi, suna kallon shi a matsayin kafiri. An gani? Maulidi za ka yi su ce kai dan wuta ne dalilin kai maulidi. Ziyarar Annabi sallallahu alaihi wa sallama za ka ɗarma niyya tun daga nan domin ka je ka ziyarci Annabi, shehin su ya ba da fatawa ya ce ka yi wahalan banza, ka yi kishirwa da yunwan banza, ba ka da lada, don haka bai ma halitta ba ka yi ƙasar ko ka yi taimama ko ka ci mushe idan ka samu kanka a halin lalura, in dai cikin fataucinka zuwa ziyarar Annabi. Wannan ita ce fatawan malamin su, wanda kuma malamai sun mai da mishi martani ba iyaka. Fa innahu kafirun mushrikun mukhalladun fi nar. Idan suka ga mutum ya aikata wani laifi a gunsu, kawai sai ce kafiri ne wanda zai dawwama a cikin wuta. Abinda manufarsu a nan so suke halkan nan ta musulunci su nan takaita ta. An lura?
Ƙoƙarin su cikin komai, duk wanda ya kaza su ce kafiri, wanda ya kaza su ce mushriki, wanda ya kaza su ce dan bid'a ne. Abinda suke nufi kawai su juyo da fuskokin mutane gaba ɗaya su ce fa babu musulmin kirki wanda zai shiga aljanna sai iya kurin na yan izala, wanda ya bi aqida ta izala ko wahabiya shi kadai ne musulmi. Amma duk mutumin da aqidarsa ta saba da tasu shikenan. Yanzu ka duba a wato ash'ariyawa, mutanen da suke bin aqidan asha'ira da masu bin aqidan maturidiyya, mu ban ma san wata aqida ba a duniyar musulunci gaba ɗaya idan ba waɗannan aqidodin guda biyu ba. Ko majoritin musulmi na duniya gaba ɗaya bisa wannan aƙida suke. Dama bambanci tsakanin aƙidan asha'ira da maturidiyya, ɗan bambance-bambance da ke tsakaninsu kaɗan ne, kusan maka ce kamar matafiyar aƙida guda ɗaya ce. Amma 'yan izala suna ganin cewa duk asha'irawa 'yan bida'a ne masu kuskure cikin aƙida. To idan mutum ya kuskure cikin aƙida, me matsayin shi? Kafiri. An gane? Da 'yan ash'ariya da 'yan maturidiyya dukkansu gaba ɗaya suna kallon su a matsayin mutane na wanda suke wato 'yan bida'a kuma mushrikai ma a cikin aƙidarsu. Ba za ka zama to musulmin kirki mai aƙidan ƙwarai sai idan ka bi aƙidan nan da aka ɗan rubuta cikin ɗan ƙaramin littafi nan da bai fi tafin hannu ba, al'usul salasa. A in ka yarda da wannan abin da ke rubuce a cikin wannan littafi, to shi kenan kai ne musulmin ƙwarai da kake bisa aƙida ta musulunci ta tauhidi, kai ne kaɗai za ka shiga aljanna. Su kuma wanda suka karanci wannan littafi suka yi imani da shi a duniya gaba ɗaya, in ka tattara su suna wani. An gane? To mu ci gaba da ainihin bayani akan sifofinsu. Zuwa gaba za ku ƙara ga inda lamarin zai fitowa ƙarara. Wa kana min natijati hadha tashaddudi alladhi kharaja bihim fi hudud ad-din wa ahdafihi as-samiya. Yace sai ya kasance daga resulta sakamakon wannan tsanantawa wanda Allah madaukakin sarki ya dora musu na tsanani a cikin addini, alladhi kharaja bihim fi hududi addin, wanda tsanantawa a cikin addini ya kai kuma inda ya fidda su daga iyaka na addini, daga shimgen addini, wa ahdafi, da kuma manufan addini asamiya, manufai na addini madaukaka, an kaffaru kulla man lam yara ra'yahum min almuslimin. Abin ya kai inda suke kafirta duk mutumin da bai tafi akan ra'ayinsu ba daga cikin musulmi, sai ce kafiri. Inda baka bi ra'ayinsu, su khawarijawa, baka bi ra'ayinsu ba, an gane, to kai kafiri ne. Saboda babban abin da dama suke kira zuwa gare shi aqidar su tukunna. In ka bi aqidar su ka zama ɗaya daga cikin su, idan ka saba da aqidar su to kai mushriki ne, sallar ka banza ce, azumin ka banza ne. An gane? Warmahu bil kufri, suka riƙa jifan duk mutanen da suka saba da su akan a cikin aqidar su, suka riƙa jifan su da kafirci aw nifaq, ko kuma su ce wani munafiki. Zaka ga abu mai sauƙi dan izala ya ce da mutum munafiki ko ya ce kafiri. Hatta innahum istabahu dima'a mukhalifihim, abin ya kai inda har suka inda suke halitta jinin duk wanda suka saba musu. Duk mutumin da ba bisa aqidar su yake ba, to jinin shi ya halitta. Duk wannan fitintunin da muke ciki a duniya yau, a nan Afirka da duk duniya gaba ɗaya, na kashe-kashe inda da sunan jihadi ko da sunan addini, su wane ne suka haddasa shi? Su ɗin ne, kuma ba komai ba, tashaddud ɗin wannan da Malik ya gaya mana shi ne kai su da haka. Ji suka bisa daidai suke, haka ɗin daidai ne, jihadi ne, kishin addini ne, shi ne kuma ya fidda su daga da'irar addini magaba ɗaya. Ya ce suna ganin duk mutumin da bai tafi akan ra'ayinsu ba kafiri ne, ko kuma su jefe shi da munafici. Hatta innahum istabahu dima'a mukhalifihim, har ya kai inda suka riƙa halitta jinin duk mutumin da ya saba musu. Wa minhum man istabaha qatla an-nisa'i wal atfal min mukhalifihim. Yace daga cikin ƙungiyar khawarij akwai wata firka a cikin su wanda ake kira al-azariqa. An gane ko? Wato jama'ar Nafi' ibn al-Azraq, wancan da ya je ya iska Sayyidina Abdullah dan Abbas yana zaune a gindin Ka'aba, ya ce ya zo ya mishi tambayoyi ne akan tafsirin Alqur'ani, ya riƙa zakulo Wasu masail yana tambayin Ibn Abbas, shi kuma Ibn Abbas dangane da tafsirin Alqur'ani ai kaman mai jin kishura ne ka kawo mishi ruwan sanyi ya warware masa. To wato su din ma khawarijawan sun kasu gida gida gida. To daga cikin su waɗanda suka fi ɓangaren wato Azraq din, Nafi ibn al-Azraq, wanda su ake kira al-Azariqa, su suna maganin halal ne a kashe mata da 'yan yara ƙanana wanda ba su balaga ba, an gani, inda sun saba da aqidar su. Wala shakka anna al-khawarija mimma ittasafu bihi min al-jahl. Malati babu makawa wato cewa su khawarija saboda tsananin abin da suka sifantu da shi na jahilci wa tashaddudi da tsanantawa a cikin addini wal jafa'i da wauta, qad shawwahu mahasin ad-din, suka kai inda addinin musulunci nan, addini kyakkyawa wanda kowa na mangarinsa, suka shafawa addinin musulunci bakin fenti, suka musguna fuskar addinin musulunci a wajen mutanen da ba su san addini ba. An gane? Shawwahu mahasin ad-din, suka musguna kyawawan halaye na addinin musulunci da ya zo da shi, tashwihan ghariban, wani irin musgunawa wanda yake mai ban mamaki. Fa inna hadha al-ighraqa fi at-ta'wil wal ijtihad, domin wannan dirmiwa a cikin tawili, musamman wajen mummunan tawili, wajen wato nassosi wanda suka zo da wato abin da ya shafi aqida, an gane ko, wal ijtihad, da kuma ƙoƙari ijtihadin da kowanne yake yi, saboda su wato ainihin khawariji kowanne a cikin su yana itibarin kansa kamar matsayin mujtahidi. Shi yasa suke ganin ba ruwansu da bin mazhabobi na malamai, kowanne kawai sai zai kinkimo hadisi Sahih Bukhari, Muslim da sauran hadisai da shi kenan, wai nan shi ma mujtahidi ne, nan zai ɗauko hukunci. Yace akhrajahum an ruhi islam, wannan tsanantawa da ganin ƙoƙarin da kowanne yake yi na cewa shi a matsayin mujtahidi yake, wannan shi ne kuma abin da ya kai inda ya fidda su daga ruhin musulunci. Wa jamalihi wa i'tidalihi, wa hum fi ta'ammuqihim qad salaku tariqan ma qala bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace to a taƙaice su khawarijawa saboda tsananin zurfafawansu da tsanantawansu, qad salaku tariqan, sun shiga wata hanya, ma qala bihi Muhammad, tafarkin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba. Sun shiga hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi ya tsaga wannan hanyar ba. Kuma abubuwa maganganun da suke faɗawa mutane ba irin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba ne. Wala da'a ilaihi alquran alkarim, kuma alquran mai girma ba hanyar da ya kira zuwa gare shi ba da suke kira. Wa amma taqwa allati kanu yazharuna biha, amma tsoron Allah da suka kasance suna nuna suna gwadawa a fili, fa hiya min qabili taqwa al-amya, wannan yana daga jinsin tsoron Allah irin na makafi jahilai, wanda kawai abin da suke kira tsoron Allah kuma ba shi ba ne abin da musulunci ya kira tsoron Allah ba. Wassalahu alladhi kanu yatazayyanuna bihi, wato kirki da suke ƙoƙarin kawatuwa da shi fi zahiri, a zahirinsu, kana zahirar ta'wili a ba da zakhrafa, wannan ya zamanto zahirin tawili ne wanda ke kuma mai bayanannen wato ainihin kawace kawace kawai. Wa qad tami'u fil jannati, sun yi kwaɗayi cikin aljanna, wa aradu sa'ya laha, sun wato sun nemi su yi aiki wanda zai sadar da su zuwa ga aljanna, amma an tariqi ta'ammuqi wa tashaddudi, amma ta hanyar zurfafawa da kuma tsananta, wal ghuluwi, da kuma hanyar wuce iyaka fi dini, a cikin addini, ghuluwan akhrajahum, wuce iyaka wanda shi ne kuma ya dawo ya fidda su an al-hadd sahih, daga ingantaccen iyaka na addinin musulunci. ولذلك حذر النبي صلى الله عليه وسلم من التعمق والتشدد، saboda wannan ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana zurfafawa da kuma tsananta fi dini, cikin addini, li'annahu mukhalifatun lil i'tidal, domin tsanantawa da zurfafawa wato sabawa ne da ainihin daidaito, wa samahatul islam, da kuma rungumin da musulunci ya zo da shi. Wa akhbar ha annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari anna almutanatti'a mustahiqqun lil halak, cewa masu wuce iyaka a cikin addinin su da aqidan su mutane wanda sun cancanci halaka, wal khusran, da kuma tabewa. Faqad sahha Anhu sallallahu alaihi wasallam, ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam annahu qala, cewa manzon Allah ya faɗa ya ce halakal mutanatti'un, masu tsanantawa cikin addinin su sun halaka. Qala ha thalathan, sai da annabi ya faɗi haka sau uku. Fa bi hadha yatabayyanu lana, mala ya ce da wannan abubuwan da muka faɗa ne zai bayyana a gare mu, ya fito fili, shuzuzul khawariji, cewa ainihin khawarija sun yi wato shuzuzi, ma'ana sun jefance, sun fita jefe daga matafiyan sauran musulmi. In ka ɗauka hanyoyin da Ahlus sunna wal jama'a suke bisa, wato khawarija sun nisa da wannan hanya gaba ɗaya, yayin da kuma suke ƙoƙarin wai kuma su sawa kansu sunan cewa su ne Ahlus sunna wal jama'a. Wannan ƙarya ce. An gani? Ahlus sunna wal jama'a malamai sun yi ta'arifin su, babu khawarij a cikin su. Su khawarija ba su shigo cikin Ahlus sunna wal jama'a ba, su shi'a ba su shigo cikin su ba, murji'a ba su shigo cikin su ba, mu'tazila ba su shigo cikin su ba, qadariya ba su shigo cikin su ba. Su wannan ahlul bid'a da ake kiransu gaba ɗaya. Wato ya ce wa kadhalika man sara ala manhajihim, haka kuma duk mutumin da ya tafi a matafiyarsu al-mubna ala ta'assuf wa tashaddudi, matafiyarsu wanda an gina shi ne bisa kausasawa da kuma tsanantawa, al-mukhalifu li samahati islam, wanda ya saba da rangwamin da musulunci ya zo da shi, wa yusrihi, da kuma saukin da addinin musulunci ya zo da shi. Fa innal islam dinul yusri was samaha, domin addinin musulunci addinin sauƙi ne da kuma rangwame. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tuntun ya faɗa ya ce inna ad-dina yusrun, lalle addinin musulunci sauƙi ne, walan yushad ad-dina ahadun illa ghalaba, ba mutumin da zai tsananci addini face sai addini ya rinjaye shi. Fasaddidu wa qaribu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan haka ku riƙa daidaitawa, in za ku yi magana ku daidaita, in za ku yi ibada ku daidaita, wa qaribu, kuma ku riƙa jawo hankali, ku riƙa kusato da mutane, ba ku riƙa kora su ba. Zaka ga wato su khawarijawa kullum, kamar yadda a nan gaba za mu tarda inda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce za su riƙa yaƙan musulmi, suna kashe musulmi. Wanda ya riga ya miƙa wuya, ya kaɗaita Ubangiji, ya yarda da addinin musulunci, sai ga shi ne abokin yaƙin su, abokin gaban su, kullum suna ƙoƙarin fidda shi a cikin musulunci. So suke da'irar musuluncin nan ko da yaushe ya yalwata, su kore mutane a ciki, su mai da da'irar ƴan guntuwa ce. Ƴan guntuwan kuma ya zama to a su kaɗai ne ƴan aljanna, su kaɗai ne musulmi na ƙwarai, duk sauran mutane dunguran banza suke yi. Abinda fa suke ƙoƙarin karantarwa ke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce fasaddidu wa qaribu, ku daidaita, ku riƙa daidaitawa, kuma ku riƙa kusato, kuna jan hankulan mutane, ba ku riƙa koran mutane ba. An gani? Sannan ya ce inna min kubra afatil khawarij, yana daga babban aibu na khawarijawa sifatul jahli bil kitabi wa sunna, sifar su ta jahiltar kitabu wa sunna, duk da cewa suna da'awar sanin kitabu wa sunna, amma kuma sun jahilce ta. Saboda me? Wato zaka samu yadda malamai na kirki suka tafi akan kitabu wa sunna, su kuma sun zo fassara su ta sha bamban. Kullum suna tafiya kwantar ɗin wato malamai na Allah ne. Wasu fahmihim, da kuma mummunan fahimtar su, wa qillatu tadabburihim, da kuma karamcin lurarsu, wa ta'aqqulihim, da karamcin ganewarsu, wa adami inzalin nusus manazilaha sahiha, da kuma rishin sabke nassosin alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam a masaukayyarsu. Za ga suna ɗaukan ayoyi waɗanda kafirai ake nufi da su, shi sai su lafta su akan musulmi, dan dai burin su ya cika, a ce eh su wane dai ba musulmi ba ne. An gane? Wa kana Ibnu Umar yarahum shirara khalqillah. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya kasance yana ganin khawarijawa ko ɗan izala, yana ganin su ashiraran bayin Allah ne, ashirarai ne daga cikin halittun Allah. Wa qala Ibnu Umar ya ce innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffar, ya ce su khawarijawa sukan tafi ne su ɗauki ayoyin da aka sabkar akan kafirai, faja'aluha alal mu'minin, sai su sabke su akan mu'minai. Wa kana Ibnu Umar, sayyidina Ibnu Umar wato ya kasance idza su'ila anil haruriyyati, in aka masa tambaya game da haruriyawa, na ce muku daga cikin sunayen su akwai haruriya ko, in aka tambaye su game da haruriya ko khawarij, Wai ya sifar su? Qala Ibn Umar sai ya ce yukaffiruna almuslimin, su wa'annan mutane ne wanda suke kafirta musulmi, wa yastahilluna dima'ahum, suna ƙoƙarin halitta jinin musulmi, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. An gani? Suna halitta jinin musulmi da dukiyoyinsu. In ka duba Muhammad ibn Abdul, in ka karanta Addurar Saniya fi Raddi al-Wahabiyya, wanda Imam Ahmad Zaini Dahlan, sharifin nan, Imam al-Haramaini, wanda shi kusan mu'asirin, kusan yayi zamani da shi Ibn Abdul Wahhab din. Wato in ka karanta tarihinsa da ya rubuta a cikin littafinsa, za ka san waɗannan mutane sun halitta jinin musulmi. Duk mutumin da bai tafi bisa aƙidarsu ba, ko sun gashi yana sallah, ko sun ji shi yana la ilaha illallah, wallahi suna ganin halalud dami, jinin shi ya halitta, suna kallonsa a matsayin kafiri. Shi yasa faɗansu ya ƙetare hatta rayayyu har matattu. Ba ku ga aiki da suka yi amali ba? Wai dan Allah, bayan Allah da suka mutu shekara 500, 800 suna kwance a cikin kabarinsu, laifin me suka yi? Idan ma misali kana kallon su a matsayin mushrikai ne, kana ganin sun mutu ba bisa tafarkin Ubangiji ba, to ai sun riga sun mutu, kuma sun mutu tun kakannin kama ba su zo duniya ba. Amma haka suka riƙa tona kabarin bayan Allah nan. In suka tona kabarin, tona kabarin kadai a fiddo gawan bai ishe su ba, sai su sa bindiga kuma su ratattaka gawan da 'yan sauran ƙasusuwa da suka iske. Yayin da suke gudanar da wancan aiki a can, kuma 'yan uwan shi na nan wajajenmu kuma suna cewa sauran nan je suka abin zai ɗore, za su samu mulki ya yalwata kuma su ci gaba da wa sauran musulmi haka. To kaga haka dama sai na Abdullahi dan Umar ya sifanta su, ya ce suna duk ayoyin da Ubangiji subhanahu wataala yayi maganan kafirai da mushrikai ya zarge su, sai su ɗauki wannan ayoyi su khawarijawa sai su ɗora su akan musulmai masu sallah, kamar yadda mai Hamlul Masail ya faɗa ko ya ce a lokacin da yan izala na suka bayyana a ƙasar su a can ƙasar Mali, ya ce sai suka ɗauki ayan nan fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Sai suka ɗauki wannan aya sai suka ce ai malaman da suka rubuta risala da Izziya da Akhdari da Ishmawi da Mukhtasar su ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa alƙawarin azaba da bari. Dan haka ya ce suka kwashi wannan littattafan gaba ɗaya suka riƙa banka musu wuta. Wasu suka ɗauki littattafan suka kai su cikin jimji suka zubar, wasu suka kawo littattafan suka ciccira su kan hanya suka watsar. Wannan ɗabi'ar su ne. Haka Allah maɗaukin sarki ya halicci hankulansu. Ibn Abbas ma haka ya sifanta su, Ibn Umar haka ya sifanta su. An gane? Yace mutane ne yukaffiruna almuslimin, suna kafirta musulmi, suna kafirta musulmi, wa yastahilluna dima'ahum, suna halitta jinanen musulmi, wa amwalahum, da kuma dukiyoyinsu. Ibn Abdul Wahhab ya sha yaƙe-yaƙe wanda yake yakan kuma musulmai ne wanda ya iske dama bisa musulunci, ya ce musuluncin su ba ingantacce ba ne, ya riƙa yaƙar su. Abin ya kai wato ya yi yunkuri so shida yana neman a bashi izini ya shigo birnin Makka, yana fakewa da cewa so yake shigo domin ya gudanar da aikin haji. Su kuma sarakunan Makka a lokacin da yake ba 'yan izala ba ne, ba wahabiyawa ba ne, suna kiyawa. Sai da aka yi haka sau ɗaya har sau shida. Sawo na bakwai da ya tura musu wasiƙa da mutane cewa yana neman izini ya shigo Makka domin ya aikin haji, suka ce ai suna nan bisa bakarsu ba za su ba shi izini ba. Sai ce to a hirɗinsu. Ya ce yanzu kam ba kamar da ba ne, yanzu yana shirye, don haka su shirya gashi nan tafi. Haka kuma aka yi yadda kako sai da ya shigo birnin Makka, birnin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Ubangiji ya haramta yin yaƙi a cikinta. Ya zo ya yi yaƙi, ya yi fatattaka, ya zubar da jini mai yawan gaske, ya kori wanda suke mulki a lokacin. Sarkin ya gudu zuwa ga Jidda, ya je neman taimako da agaji a wajen Sharif Ibrahim Basha na Jidda a lokacin. Wancan sarki na Jidda ya yi mashi madadi, ya bashi sojoji, ya bashi makami, ya sake komowa, aka yi fatattaka sosai. Amma duk da haka sai da wahabiyan suka rinjaye shi. To a lokacin Sarki wanda shi ne ya kama mishi, wato tun yana can Dar'iyya, ya ɗaura mishi gindi, ya riƙa sanya talakawansa su yi biyayya a gare shi. To lokacin da ya samu nasara, ya yaƙi sarakunan Makka, ya karya daular sarakuna, shi kenan sai ya zaunar da sarkin a bisa kujerar sarauta, ya ce to wato ya zauna daga yau shi ne sarkin Makka. Sa'an nan kuma shi ɗan Abdulwahab sai ya zama shi ne malami mai ba da fatawa a fada. Shi ne yasa kuke ganin yanzu wato ita masarautar tana goyon bayan Izala ko kuma Wahabiyya, duk al'amuransu gaba ɗaya suna tafiya bisa ainihin wahabiyanci. Ya ce wa min jahlihim bi shar'i Allah, yana daga jahilta su ga shari'ar Ubangiji subhanahu wataala, ra'au anna tahkima ma'siyatun, suna ganin cewa wato hukumtarwa da Sayyidina Ali yayi suna ganin sako ne, tastawjibul kufra, wadda take halitta mutum ya koma kafiri ma. Dan haka suke ganin Sayyidina Ali ba ma musulmi ba ne, shi yasa suka fito dan su yaƙe shi, shi kuma ya zubda su. A gani? To fayalzamu man waqa'a fihi an ya'tarifa ala nafsihi bil kufri. Dan haka suna ganin cewa ya zama tilas akan duk mutumin da ya samu kansa a cikin mas'ala ta ainihin tahkim ya fara ikirari akan kansa cewa shi tukunna ya kafirta, sannan kuma sai ya tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala ya dawo bisa musulunci. Wa hadha ma talabuhu bihi Ali radiyallahu anhu, wannan shine abin da suka nema dan karambanin su, wai sai na Ali ya yadda cewa ya kafirta sannan ya sake musulunta a hannunsu. An gani? Suka nema an yuqirra ala nafsihi bil kufri thumma yastaqbil at-tauba, ya fara ikrari ga kansa ma tukuna cewa ya kafirta, sannan kuma sai ya fuskanci tuba. An gani? Fa takhti'atu al-khawarij lahu wa liman ma'ahu min al-muhajirin wal ansar wa i'tiqaduhum annahum a'lamu minhum. Yace ganin kuskuren Sayyidina Ali da khawarija suke yi, da kuma ganin kuskuren wanda suke tare da Sayyidina Ali daga mutanen Makka da mutanen Madina, wa i'tiqaduhum, da kuma kudirinsu da suka yi annahum a'lamu minhum, cewa su sun fi Sayyidina Ali da sauran muhajirai da lansarawa ilimi, wa aula minhum bir ra'ayi, suna ganin cewa ra'ayinsu shi yafi zama daidai fiye da ra'ayin Sayyidina Ali da sauran sahabbai da suke tare da shi. Wa huwa wallahi ainul jahl wa dalal. Mala ya ce wannan wallahi shine ainihin jahilci da kuma batar da suke ciki. Dama su haka kullum suna fifita kansu, suna ganin su ne bisa daidai, su ke da ilimi, su ke da fahimta, duk waninsu bisa kuskure yake yi kuma bisa bata yake. Malaka wa min jahlihim wa min jahalatihim shari'a, yana daga mummunan jahilcin su annahum wajadu Abdullah, sun samu sayyidina Abdullah ibn Khabbab wato radiyallahu anhu, sun same shi wa ma'ahu ummu waladin lahu, wato tare da wata kuyangarsa sadakarsa hubla wadda take da ciki. An gani? Fatanaqashu fi umuri, sai suka yi munakasha da shi, suka ja in ja da shi, ma'ana suka yi tattauna da shi Abdullahi ibn Khabbab. Wato